Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin halin da ƙasar ta Iran ɗin ta jefa Gabas ta Tsakiya a ciki tun bayan da aka fara wannan gwabza yaƙin, wanda a yanzu dai an doshi kusan sati 4 kenan ana gwabza wannan yaƙi. Irin yadda Amurka ta yi ikirari akan cewa za ta iya shafe tarihin Iran daga doron ƙasa cikin ƙanƙanin lokaci, sai kuma gashi yanzu an tafi kusan wata kenan, amma kuma har yanzu Iran ɗin tana ci gaba ne da lugudan wuta. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda Iran ɗin ta tarwatsa wani babban jirgin Amurka a ƙasar ta Saudiya. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana akan cewa za su tura dakarun kundin bala mutum 3,500 tare da jiragen yaƙi. Irin yadda su kuma ƙasar Iran ɗin suka ce suna na'am da kuma maraba da sojojin ƙasan da ƙasar ta Amurka ta ce za ta turo. Game da ƙasar Iran ta bayyana kan cewa duk wani sojan da ya sake ya sa kafa a cikin ƙasar ta, to ya sa a ransa kamar tare da Azra'ila ya zo, domin babu abin da za su hana shi sheƙe shi. Sannan kuma haka zalika dai zai ƙara jin irin yadda al'amura ke ci gaba da ƙara dagulewa dai a Gabas ta Tsakiya, irin yadda Yahudawa dai suka fara kiran ganin an takaita wuta, da dai su ne dai suka fara ingiza wannan gagarumin yaƙin. Sannan kuma can yankin Amurka za ku ji irin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke ci gaba da shan suka daga Amurkawa, irin yadda suke tar da Allah wadai da irin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ɗin ya je sanya kafarsa a yaƙin da babu ruwansa. Halin da ake ciki dai, tabbas za ku ji irin yadda Gabas ta Tsakiya dai al'amura suke ci gaba da ƙara rincaɓewa a yankin Gabas ta Tsakiya, da kuma irin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke buƙatar taimakon ƙungiyar NATO, da kuma irin yadda ya kira su akan cewa matsorata ne su, don haka su za su iya gwabza wannan yaƙi. Duba da irin yadda Trump ɗin duk wasu hanyoyi da yake son ya bi domin ganin an tsagaita wuta, amma kuma hanyoyin sun ci tara. Masu sauraro, ku dai kawai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Sannan masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, Iran dai tana ci gaba ne da ƙara lugudan wuta a yankin Gulf, inda dubbannin al'umma da yake ci gaba da kira ganin an tsagaita wuta, inda kuma suna ganin cewa ai tunda Yahudawa ne suka fara tsokulo faɗan tare da Amurkawa, bai kamata ce su da kansu za su ringa furtawa a tsagaita wuta ba. A halin da ake ciki dai, Iran ta ci gaba da kai hare-hare da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan ƙasashen yankin tekun Fasha. An bayar da rahotanni irin waɗannan hare-hare ta kai cikin dare a Qatar da Kuwait da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa can ƙasar ta Dubai. A Bahrain, ɗaya daga cikin kamfanonin da suka fi samar da goran ruwa ko holo a duniya, Alba, ya ce yana duba irin barnar da irin harin ya yi wa wasu daga cikin masana'antunsa a can ƙasar ta Bahrain. Tun da farko Iran ta ce ta kai hari kan masana'antun samar da goran ruwan a Bahrain da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, inda ta ce wuraren suna da alaƙa da sojin Amurka, wanda hakan ne da yasa ta kai wannan hari gurin. Haka kuma Iran ɗin ta yi barazanar kai hari kan jami'o'in da ke da alaƙa da Isra'ila da kuma Amurka a Gabas ta Tsakiya, domin abin da ta kira ramuwar gayya ga harin da take zargi an kai wa jami'ar ta a Tehran. Dakarun juyin juya halin ƙasar Iran sun gargaɗi ɗalibai da malamai da kuma mazauna kusa da jami'un su ƙaurace wa harabar duk wata jami'a ta Amurka da ke yankin da tazarar kilomita 1 idan suna son kansu da arziki. Inda Iran ta ce za ta kai harin har sai Amurka ta soki harin bama-baman da aka kai wa jami'o'in Iran. Iran da ta bayyana kan cewa ya zama mata dole ta ci gaba da ƙara ƙaimi gurin ci gaba da ƙara kai wasu munanan har-hare. A da ake ciki dai, mayaƙan Huti sun yi barazanar gurgunta sufurin jiragen ruwa a tekun Maliya. Ƙawayen Iran a Yamai, mayaƙan Huti sun yi barazanar gurgunta harkokin sufurin jiragen ruwa a mashigar Bahar Maliya ta kudu. Rahotanni na cewa damuwar Isra'ila kan shiga rikicin Isra'ila ka iya rufe muhimmiyar hanyar ruwa ta harkokin kasuwanci, mashigar Bab al-Mandab da ke Bahar Maliya, abin da zai ƙara matsalar tattalin arziki a duniya. Domin fa yanzu duniya ta fara kallon Iran a matsayin 'yan ta'adda waɗanda suke yunƙurin hana ruwa gudu. Domin a halin da ake ciki fa, Iran ba iya ƙasar Isra'ila da Amurka suka jefa a matsala ba, hatta duniya ma gaba ɗaya. Iran sun gurgunta arzikin duniya. Yanzu dai ga ƙawayen Iran a Yamai, mayaƙan Huti, su ma dai suna yunƙurin ƙara tada wani tashin hankalin. A ranar Asabar 'yan Hutun sun ƙaddamar da harinsu na farko na makamai masu linzami tun bayan da aka fara yaƙin Gabas ta Tsakiya wata ɗaya da ya wuce. Ko da yake Isra'ila ta ce ta kakkaɓo makaman. A lokacin irin wannan barazana da 'yan Huti suka yi akan jiragen ruwa shekara 2 da suka wuce, yawancin jiragen ruwa da ke zuwa Turai da Amurka sun sauya hanya ala tilas, inda suke bi ta Afirka.
Duba da irin yadda abubuwa suke ci gaba da ƙara da gwalgwalewa. Sai dai kuma duba da irin yadda har yanzu dai Iran ɗin ta ƙi ta amince a zo a zauna a teburin sulhu gurin ganin an tsagaita wuta. Amurka dai ta bayyana kan cewa za ta tura dakarun sojojin kundin bala ta ƙasa zuwa cikin ƙasar ta Iran. Jaridar Washington Post ta bayar da rahoton cewa ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon na shirin tura sojojin ƙasar domin shiga Iran ta ƙasa don yin yaƙi na makonni. Sai dai jaridar ta ambato wasu jami'ai na cewa babu tabbaci ko shugaban ƙasar Trump zai sa buƙatar tura sojojin ta ƙasa. Rahoton ya ce shirin ya nuna shigar sojojin ta ƙasa ba zai zama cikakkiyar mamaya ba, sai dai yawaita sammame haɗe da yaƙi ta ƙasa. Sai dai inda kuma tuni dai ƙasar ta Iran ta riga ta yi martani, ta ce muna jiran sojojin Amurka shigo ƙasar mu ta ƙasa. Kafofin yaɗa labaran Iran, ciki har da kamfanin dillancin labarai na IRNA, sun rawaito kakakin majalisar dokokin ƙasar Muhammad Bagir Ghalibaf na jawabi game da cikar yaƙin ƙasar a Amurka kwana 30, domin yau dai halin da ake ciki kwanaki 30 kenan da fara wannan gumurzun, wanda kuma har yanzu dai an gaza kawo ƙarshen Iran ɗin, face ma dai sai irin nasarori da Iran ɗin ke ci gaba da samu a wasu yankuna. Cikin jawabin nasa, Mr. Ghalibaf ya ce cikin ƙudurori 15 na kawo ƙarshen yaƙin da Amurka ta gabatar, ta zuba zallar muradinta ne da ta ƙasa ta zuba zallar muradinta ne da ta kasa cimmawa a lokacin yaƙin. Ya ce makiya na nuna alamun sulhu bainar jama'a yayin da suke shirin hari ta ƙarƙashin ƙasa, kamar yadda ya bayyana kan cewa makiya suna nuna sulhu a idon duniya yayin da kuma suke yunkurin kai wani hari ta ƙarƙashin ƙasa. Don haka ne Mr. Ghalibaf ya ce dakarun Iran na dakon sojojin Amurka su shiga ƙasar ta ƙasa, daga nan ne za su gane shayi ruwa ne, daga nan ne za su gane irin asalin ƙarfin da sojawan Iran suke da shi, a nan ne za su gane cewa su fa sojojin Iran suna gwabza yaƙi ne da niyyar shahada, ba wai suna gwabza yaƙi ba ne don a yabe su ko kuma don a ba su lamban yabo. A'a, su suna gwabza yaƙi ne domin dacewa ranar gobe kiyama. Dangane da batun cewa Iran ta miƙa wuya, kakakin majalisar dokokin ƙasar ya ce saƙon Iran a bayyane yake cewa ba za ta amince da duk wani tozarci daga kowace ƙasa ba. Don haka maganar mata miƙa wuya wannan duk zance ne da kuma soke burutsu. Don haka Iran ba za ta taɓa miƙa wuya ba. Sai dai kuma halin da ake ciki dai, inda aka bayyana dubbannin sojojin Amurka sun isa Gabas ta Tsakiya. Kamar yadda muka bayar da labari a baya cewar ma'aikatan tsaron Amurka ta Pentagon na shirin tura dakarun Amurka zuwa cikin Iran ta ƙasa, ko da yake ta ce babu tabbas ko shugaba Trump zai amince da hakan. Sai gashi a yau Asabar rundunar sojin Amurka da take Gabas ta Tsakiya, US Central Command, na cewa jirgin yaƙin ruwan Amurka mai suna USS Tripoli ya isa yankin. Cikin wani sako da rundunar ta wallafa a shafin ta na sada zumunta, ta ce jirgin na ɗauke da dakarun kundin bala da na ruwa kusan mutum 3,500 haɗe da jiragen sama na yaƙi. Sai dai kuma ƙasar Iran ta ƙara martani akan cewa ko sun taho ko ba su taho ba, su fa a shirye suke. Haka zalika dai Saudiya ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa guda 10, kamar yadda ma'aikatan tsaron Saudiya ta ce ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa guda 10 da suka shiga ƙasar da nufin kai hari. Cikin wani sako da ma'aikatar ta wallafa a shafin ta na sada zumunta, ta ce ta kakkaɓo jiragen ne 'yan sa'o'i da suka gabata. Sauran ƙasashen yankin tekun Fasha, ciki har da UAE wato Dubai da Kuwait, sun ba da rahoton harare cikin daren da ya gabata, da suka bayyana kan cewa tabbas an musu ruwan makamai masu linzami a cikin dare. Haka zalika dai Iran ta ce ta kaddamar da wasu sabbin harare a kan Isra'ila. Dakarun juyin juyin halin Iran sun ce sun kai sabbin harare kan Isra'ila a yau. Kafofin yaɗa labaran Iran sun ambato rundunar IRGC na cewa hararen kan Amurka da Isra'ila martani ne ga wasu 'yan jaridar Lebanon da aka kashe a hararen Isra'ila ta sama. Sojojin Isra'ila sun ce na'urorin tsaron sararin samaniyar su sun shafe safiyar yau suna kakkaɓo makaman linzami da ake harbawa cikin ƙasar daga Iran. An umarci mazauna yankunan da hararen ke nufa su ɗauki matakan kariya domin gujewa samun illa. Sannan kuma har yanzu dai ƙasar Isra'ila tana ci gaba da ƙara mai da hankali wurin ci gaba da mai da hankali kan makamin da ke kare mata sararin samaniya wanda ke kakkaɓo duk wasu makamai da aka jefo da jirage marasa matuƙa. Duba da irin yadda sun ga Iran ɗin suna canja wasu salon dabarun yaƙi, suna iya turo makamai ya iya faɗawa ba tare da kariyar sararin samaniyar Isra'ila ta iya tarewa ba. Sannan haka zalika dai Iran ta lalata jirgin sojin Amurka da ke sansanin su a can ƙasar ta Saudiya. Gidan jaridar BBC ta tabbatar da sahihancin hotunan da aka yaɗa shafukan sada zumunta da ke nuna harbo jirgin sojin Amurka na AWACS a sansanin sojin saman Amurka na Prince Sultan da ke Saudiya.
Kamar yadda suka wallafa a shafin su Gido 24 TV suke kawo muku rahoton. Kwanaki 2 da suka gabata ne dakarun juyin halin Iran suka fitar da sanarwar kai hari sansanin, tare da bayyana cewa sun lalata jirgin da wasu jiragen zuba wa jiragen yaƙi mai. Amurka na da irin waɗannan jirage da ke aiki a sansanin. Nazarin da aka ya nuna cewa an ƙara irin waɗannan jirage har shida zuwa sansanin kafin kai harin. Sai dai kuma kawo yanzu dai Amurka dai bata ce komai ba akan irin waɗannan munanan illace-illace da ƙasar ta Iran ɗin suke mata, wanda a yau ɗin dai an shiga kwanaki 30 kenan da fara gwabza wannan yaƙin, inda Amurkawa da Isra'ilawa ba su taɓa tunanin cewa za a iya ɗaukar sati ɗaya ma ba tare da an shafe tarihin Iran gaba ɗaya daga doron ƙasa ba. Sai kuma aga yanzu an tafi kwanaki 30 kenan, kuma har yanzu dai an rasa ya za da Iran ɗin. Haka zalika dai dakarun Iran ɗin sun bayyana kan cewa sun kai wani mummunan hari kan sansanin sojin Amurka, inda dai suka yi inda suka Iran ta farmaki sojojin Amurka mutum 500, an yi asarar rayuka da kuma dukiyoyi. Babbar hedkwatar Khatam al-Anbiya ta sojojin Iran ta ce ta farmaki dakarun Amurka sama da mutum 500. Ta bayyana cewa an farmaki dakarun ne a sabon farmakin da sojojin Iran suka kai, wanda ya janyo musu asarar dukiya da rayuka masu yawa. A cewar rahoton tashar Press TV ta Iran, kakakin hedkwatar Laftana Kanal Ibrahim Zulfaqari ya bayyana kan cikin wata sanarwa a ranar Asabar 28 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026. A cewar sanarwar, maɓoya ta farko a Dubai tana ɗauke da ma'aikata sama da mutum 400, yayin da ta biyu kuma tana ɗauke da ma'aikata sama da mutum 100. Dakarun sojojin sama da na ruwa na rundunar kare juyin juya halin musulunci ne suka farmaki wuraren biyu da makamai masu linzami masu saiti da jirage marasa matuƙa. Kakakin ya bayyana hare-haren a matsayin waɗanda suka janyo asarar rayuka masu yawa, sannan ya ce motocin ɗaukar marasa lafiya sun kwaye sauyi suna jigilar sojojin Amurka har da kwamandojinsu. A kazalika sanarwar ta yi gargaɗi ga shugaban Amurka Donald Trump da kwamandojin sojin Amurka cewa yankin zai zama makabartar sojojin Amurka, sannan ta jaddada cewa zaɓi ɗaya tilo da suke da shi shine su miƙa wuya ko kuma gurin ya zama tamkar makabartar gurin binne sojojin Amurka. A wata sanarwa ta daban, kakakin ya bayyana cewa a sanyin safiyar Asabar dakarun sojojin Iran sun harbi wani jirgin ruwa na sojojin Amurka a wani wuri mai nisa daga tashar jiragen ruwa ta Salala da ke Oman. Sanarwar ta jaddada cewa Iran tana girmama ikon ƙasar Oman, wadda ta bayyana a matsayin ƙasa 'yar uwa kuma kazalika abokiya. Sai dai kuma halin da ake ciki dai har yanzu dai Iran tana ci gaba ne da ƙara kai harare, inda ita ma dai ƙasar Amurka da Isra'ilan suke ci gaba da ƙara kai irin nasu harare. Sannan halin da ake ciki dai tuni dai Papa Roma ya bayyana kan cewa Ubangiji yana fushi da shugabanni guda biyu saboda har yanzu sun ƙi su amince a zuwa tsakaita wuta, inda a baya Papa Roma ya ta tofa albarkacin bakinsa tare kuma da jan hankulan ƙasashen da akan cewa a daina wannan yaƙe-yaƙe. To kuma har yanzu dai abin ya citara, inda Papa Roma ya bayyana kan cewa Ubangiji dai yana fushi da waɗannan shugabanni. Sai dai bayan dai da yaƙi yake ci gaba da ƙara zafi da kuma irin yadda har yanzu Amurka da Isra'ilan sun gaza samun nasara gurin kawo ƙarshen Iran, wanda a halin da ake ciki fa shi yasa Amurka ta sauya salo domin tura dakaru. A nasu tunanin idan aka tura dakarun sojoji ta ƙasa ɗan kundin bala, kamar yadda Amurka ta bayyana, za su iya yin tasiri gurin mamaya a cikin ƙasar ta Iran. Sai dai kuma duk da hakan dubbannin miliyoyin Amurkawa ne suke ci gaba da gudanar da zanga-zanga, inda halin da ake ciki shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana fuskantar babban barazana daga can ƙasar ta Amurka. Miliyoyin mutane ne suka taru a faɗin ƙasar Amurka a ranar Asabar domin gudanar da zanga-zanga No Kings karo na uku domin adawa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. A birnin Washington, masu zanga-zangar sun yi tattaki zuwa filin National Mall da ke gaban ginin tunawa da Lincoln kafin su yi turjiya a kusa da ginin Washington Monument. Tom Snyder, wanda ya tattaki daga Connecticut, ya bayyana cewa yana ganin ya zama dole ya fito ya bayyana adawarsa domin kare tsarin dimokuraɗiyya, kamar yadda CNN suka wallafo rahoton. Masu zanga-zangar No Kings sun bayyana wa manema labarai cewa sun fito domin neman a daina musgunawa bakin haure da kuma dakatar da yaƙin da ake gwabzawa da Iran ɗin. Kamar yadda masu zanga-zangar suka buƙata a daina musgunawa bakin haure, sannan kuma ya zama dole a dakatar da yaƙi da ake da Iran.
Wani mai zanga-zanga a Minneapolis ya bayyana cewa babban dalilin fitowarsa shine yadda tsarin dimokuraɗiyya yake fuskantar barazana a ƙarƙashin gwamnatin Donald Trump. Haka kuma masu zanga-zangar sun koka kan yadda tsadar rayuwa ke ƙaruwa a faɗin duniya, suna masu cewa hakan ya jefa iyalai da dama cikin mawuyacin hali. Sai dai fadar White House ta yi tir da Allah wadai da waɗannan zanga-zangoyin, inda kakakin fadar Abigail Jack ta bayyana su a matsayin taron mutane masu fama da ciwon ƙyamar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, kamar yadda The Guardian ta kawo rahoton. A birnin Chicago, wani tsohon soja mai suna Chris Holly da ɗansa Nicola sun bayyana cewa rashin adalcin da suke gani a ƙasar ne ya tilasta musu fitowa zanga-zanga. Har ila yau, Yohana, wata mai zanga-zanga a Manhattan, ta bayyana cewa idan Amurkawa suna son dimokuraɗiyya, to dole ne su shiga ciki domin ceto ta daga rugujewa a yau. Patrick Ingram, babban jami'i a ƙungiyar Malaman Amurka, ya tabbatar da cewa ƙungiyarsu ta fito a birnin Portland domin yaɗa saƙon fatan alheri maimakon tsoro ga jama'a. Ingram ya bayyana cewa ko a baya ƙasar ta taɓa samun miyagun dokoki da 'yan siyasa, amma haɗin kan jama'a ne ya kasance makamin da ya fitar da su. An shirya zanga-zangoyi sama da 3,000 a dukkan jihohi guda 50 na Amurka a wannan rana, wanda hakan ke nuna girman rashin jin daɗin jama'a da kuma salon mulki da kuma irin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke ci gaba da gudanar da mulkinsa. Irin yadda dubbannin Amurkawa ne dai a cikin jihohi 50 na Amurka suka fito domin gudanar da zanga-zanga a yau Asabar.